Wata mata rungume da jariri ta faɗo kan titi ta tare wata mota, inda take roƙonsu akan su taimaka su ceci rayuwarta da ta jaririnta. Mijinta ne yake son ƙwace jaririn domin ya saka shi a gasar caca. Ta roƙi Hajiyar akan ta barta ta shigo domin ceton jaririn. Direban ya ce kar ta amince domin wannan hanyar ba ta da kyau, zai iya yiwuwa matar tana so ta cutar da su ne. Amsa ta bashi da cewa baka ga tana ɗauke da jariri ba, haɗi da ba matar izinin shigowa. Bayan da ta shigo ne take gaya ma Hajiyar ita yanzu ba ta da wajen zuwa. Hajiyar ta ce kar ki damu, ni ɗin na kasance mai zane ce, kuma dama ina neman wadda za ta rinƙa taimaka min a gurin aiki. Godiya matar ta fara yi mata cikin farin ciki, haɗi da cewa bata taɓa tunanin za ta haɗu da mace irin ta mai kirki ba. Jaririn da ke hannun matar ne yake ta tsala kuka. Ganin hakan ne yasa Hajiyar ta ciro wani abun wuya da ke jikin jaririn ta da nufin sa ma wannan jaririn matar. Da farko matar ta ƙi amincewa saboda tana ganin jaririn ta bai cancanci wannan abun wuyan ba. Amma sai Hajiyar ta ce ba komai, kar ta damu. Wannan abun zai ba jaririn kariya na tsawon shekarun shi. Abun mamaki, ana